Masu sauraro, sallama da fatan kuma an yi ne lafiya. Hassan barka ne da sauran abokan aiki ke muku lale marhaban a cikin shirin namu na wannan lokacin. To jerin shirye-shiryen da muke ɗauke da za su zo muku ne bayan Abdullahi Salihu Usman Katsina ya fara da karanta mana labaran duniya.
To da farko ga muhimman kanunsu. Ƙungiyar ECOWAS ta musanta batun neman sojin Nijar su miƙa wa farar hular mulki nan da watanni 9 masu zuwa. Babban sakataren ƙungiyar Hezbollah a ƙasar Labanan, Sayyid Hassan Nasrallah, ya gana da shugabannin ƙungiyoyin Hamas da Jihadul Islami. Shugaban ƙasar Somalia ya jaddada aniyarsa ta ci gaba da fatattakar 'yan ta'adda a duk inda suke a faɗin ƙasar. Tunzu kuma ga labaran daki-daki. Ƙungiyar raya tattalin arzikin ƙasashen yammacin nahiyar Afirka, ECOWAS, ta karyata rahotanni da ke cewa shugaban ƙungiyar Bola Ahmad Tinubu, da kuma shine shugaban tarayyar Najeriya, ya nemi sojojin da suka jiyo mulki a jamhuriyar Nijar da su miƙa mulki nan da watanni 9. An jawo hankalin ƙungiyar ta ECOWAS akan wani rahoto wanda ke cewa ƙungiyar ta nemi sojojin Nijar da su bi wani wa'adi na miƙa mulki, a cewar ECOWAS a wata sanarwa da ta fitar a shafinta na X, wato Twitter, a baya-bayan nan da kuma shafinta na Facebook. ECOWAS ta bayyana cewa tana nan akan matsayarta na buƙatar sojojin da su miƙa mulki ga hannun farar hula. Kalaman da aka ce Tinubun ya faɗa tun da farko a ranar Alhamis ɗin ta gabata sun ce gwamnatin mulkin sojan Najeriya a shekara ta 1999 a ƙarƙashin mulkin Janar Abdulsalam Abubakar ta mika mulki ga hukumin farar hula ƙasa da shekara guda da hawansa. Akan haka ne rahoton farko ya ce Tinubu ya nemi gwamnatin sojojin Nijar ɗin ƙarƙashin jagorancin Abdulrahman Tiyani da su bi sahun Janar Abdulsalam Abubakar. Babban sakataren ƙungiyar Hezbollah Sayyid Hassan Nasrallah ya karɓi bakoncin babban sakataren ƙungiyar Jihadul Islami Ziyad Nakhala da kuma mataimakin shugaban ofishin siyasa na ƙungiyar Hamas Saleh Aruri, da suka tattauna akan batutuwa na siyasa da kuma batutuwa da suka shafi harkoki na gugurmaya. Sannan kuma sun tattauna batutuwa dangane da halin da ake ciki a Palestino da kuma wasu yankuna na Labanan, musamman ma yankunan da aka tsugunar da Palestinawa. A ranar yau Asabar ne dai babban sakataren ƙungiyar ta Hezbollah Sayyid Hassan Nasrallah ya tattauna da jagoran ƙungiyoyin na Hamas da kuma Jihadul Islami a birnin Beirut, fadar mulkin ƙasar Labanan. A yan ganawar tasu, shugabannin ƙungiyoyin na Hezbollah da Hamas da kuma Jihadul Islami sun tattauna akan batutuwa da suka shafi haɗin gwiwa na tunkarar ayyukan mamaya na Isra'ila. Sannan kuma sun sanar da wata sanarwa ta haɗin gwiwa wadda take jaddada mahimmancin haɗa ƙarfi da ƙarfe kan halin da ake ciki a macin kogin Jordan, kuma yadda Isra'ila take ci gaba da ƙara tsananta hare-harenta akan al'ummar Falastinu mazauna wannan yankin, musamman ma da take ƙoƙarin kawo ƙarshen 'yan gwagwarmaya da suke kawo cikas ga ayyukanta na mamaya a yankunan gabar yammacin kogin Jordan da ta mamaye. To a can ƙasar Somali kuwa, shugaban ƙasar Hassan Sheikh Mahmud ya yi ba wa irin jajircewar da sojan ƙasar suka yi wajen tunkarar 'yan ta'adda na ƙungiyar Al-Shabab mai alaƙa da ƙungiyar ta'addanci ta Alƙa'ida, da kuma da suka kwato wasu garuruwa da jihohi na Somaliyan waɗanda 'yan ta'addan suka mamaye a lokutan baya. Ya ce rundunar sojan Somaliya tare da haɗin gwiwa da sauran ɓangarori na tsaro sun samu nasarar 'yanto yankuna waɗanda 'yan ta'adda suka mamaye a yankunan baya a cikin jihohin Hirshabelle da kuma Galmudug waɗanda suke arewacin ƙasar ta Somaliya. Sannan kuma ya jaddada cewa babu gudu babu ja da baya wajen ci gaba da ƙara ƙaimi domin tunkarar ayyukan 'yan ta'addan da kuma tabbatar da cewa an tsarkake Somaliya daga duk wasu 'yan ta'adda da kuma ayyukan ta'addanci. To jama'a masu riƙa sha'afa, labaran suna zo muku ne daga Hausa Radio Tehran. Ƙungiyar kwadago a Najeriya ta ce za ta shiga sabon yajin aiki akan janye tallafin man fetur wanda ya jefa al'ummar Najeriya a cikin kunci da kuma mawuyacin hali na rayuwa. Ƙungiyar kwadago ta NLC za ta shiga sabon yajin aiki ne akan janye tallafin man fetur wanda ya jefa 'yan Najeriya a cikin matsananciyar rayuwa. NLC ta sanar da cewa yajin aikin na gargaɗi ne wanda zai fara kuma daga ranar Talata na tsawon kwanaki 2. Wata uku kenan dai banda shugaban taron Najeriya Bola Ahmad Tinubu ya janye tallafin mai, Wanda ya sanadin ninninkawar farashin litarsa daga naira 197 zuwa naira 620. Ranar 29 ga watan Mayu da ya cire tallafin, ƙungiyar ta yi watsi da matakin, wanda ya sanadin ninninkawar farashin sufuri da na sauran abubuwa da kuma kayayyakin masarufi a Najeriya. NLC ta yi zanga-zanga a faɗin Najeriya kan tsadar rayuwa, wanda hakan ya samu asali daga janye tallafin mai wanda gwamnatin tarayyar Najeriya ta yi, wanda bayan nan ne kuma ta yi barazanar fara yajin aiki. Sai dai bata kai ga fara yajin aikin ba, shugaban kasa a wancan lokaci ya gayyace su domin tattaunawa, inda bisani kuma suka jingine zanga-zangar domin jiran ganin kamun ludayin gwamnati dangane da alƙawalan da ta yi musu. To a ɓangaren wasanni kuwa, ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea ta sayi dan wasan gaba na Ingila wato Cole Palmer daga Manchester City akan fam miliyan 40. Yarjejeniyar da ta hada da karin fam miliyan 2.5 idan aka saka wasu sharaɗa, da kuma ɗan wasan mai shekaru 21 ya sanya hannu akan kwantaragin shekaru 7 tare da zaɓin ƙarin shekara guda. Palmer yana cikin tawagar Ingila wadda ta lashe gasar cin kofin Turai na 'yan ƙasar shekaru 21 a farkon wannan bazara, kuma ya fara wasa ne a ɓangaren Manchester City. To jama'a masu saurare, ƙarshen labaran duniyar kenan.